Jama'a barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wacce Sanar Ziya ta wallafa. Kashi na 39. Yana gama cin abincin ya sha ruwa sannan ya ɗan goge bakinsa da tishu. Kallon ta yayi wanda ita ma shi ɗin take kallo. Ya dai? Ba komai, ta faɗa tana ɗan murmushi. Na ga kin ƙura min ido. Na ga ka rame ne saboda ka saka damuwa a ranka. Ai yanzu damuwata za ta kau tunda ina tare da sanyin idaniyata. Kai ta sauke ƙasa cike da jin kunya. Yawwa, dama ina so mu yi wata magana muhimmiya da ke. To ina jin ka. Ina so ki tattara duk nutsuwar ki bani ita. Na baka, ta faɗa tana wani ƙayataccen murmushi. Dama ina son tambayar ki, shin za ki iya zama da ni da talauci na? Ido ta kafe shi da shi, mood ɗinta ya canza. Ta daina fara'a. Kai ke nake saurare. Yaya Aiman, ni fa kai ɗin nake so ba wai dukiyarka ba. Na san baki saba da wahala ba. Kin taso cikin jin daɗi ba ki tare da wahala ba. Komai ai kwamawa take yi a rayuwa. Kafin in ji daɗin ai wuyar na fara sha tukunna. Ina so in faɗa miki ne, na saka gidan nan a kasuwa. Idan an siyar zan saya mana ƙaramin gida. Sauran kuɗin kuma zan sayi kayan abinci da kuma abubuwan buƙata na yau da kullum. Bata ce komai ba. Ya cigaba da faɗin, sannan dukiyarki da duk wani abu da kika san kin tara da ba ta hanyar halak ba, ina so ki bayar da komai sadaka. Haka zai sai ƙara miƙa miki ƙarfin gwiwar samun rabauta. Na yarda duk abin da ka ce, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin. Yanzu ina da gidaje uku, sai wannan motar tawa, sai wasu kuɗaɗen da za su yi miliyan 2 a banki. Ok, to abin da za a yi shine za mu je da ke wajen manyan malamai. In ya so sai mu san yadda za a yi da kuɗin. To shi kenan. Yauwa, Allah ya miki albarka. Cikin jin daɗi ta amsa da amin. Kuka ta ƙara fashewa da shi sannan ta ɗago kai tana goge hawayen idanunta. Shi ma kuwa Kawu Bashir ɗin ya yi shiru ya kasa cewa komai. Yayin da Bashir ta yi mutuwar zaune. Salima, kin ki faɗa min wanda ya miki wannan maganar. Kawu, faɗa maka ba shine abu mafi muhimmanci ba, domin dama ya kamata a ce na sani ɗin. Da Mummy da Dad duka ba su raye, Allah ya musu rahama. Amma dan Allah kawu, ka ba masu gado gadon su. In dai dan ni aka ƙi ba su, dan Allah a ba su, musamman Mahmud yana buƙatar su. Ya ilahi, ya faɗa yana dafa kai sannan ya ce, wato a duniya mutum ko shi kaɗai ya yi magana ya tone ya binne to sai ta fito. Salima, tabbas na san kuna gani na kamar azzalumi na cinye muku gado. Duk da na san bayan mutuwar mahaifinku ba mu ba ku wata kulawa ba, amma dai ta ɓangaren gado ta wannan dalili ne ya saka ba mu ba su ba saboda ke. Abin da ake ɓoyewa wato yanzu ya fito. Dama bai kamata a ɓoye ba domin ba a san gawar fari ba. Idan suka riga ni mutuwa fa, an shiga haƙƙinsu kenan. Don haka ina roƙonka da ka ba su kawai. To shi kenan, insha Allah za a raba musu. A ba wa kowa nashi. To kawu, mun gode, ni yau zan koma Kano. To har yau kenan. Eh, Mujahid ɗin ma ya ce ya shigo Bauchin. To Allah ya kiyaye hanya ya baku zaman lafiya. Amin kawu. Suna fita farfajiyar gidan Bahijja ta rungume tare da fashewa da kuka. Anti, me yasa na faɗa miki? Wallahi da na san inda zancen ya dosa da ban faɗa ba. Bahijja, ko baki faɗa ba dole ya fita. Kuma har yanzu ina kallon Mommy da Daddy a matsayin iyayena. Har abada suna nan a matsayin su kuma ba zan gaji da yi musu addu'ar samun rahama ba. Ta faɗa ita ma tana hawaye. Anti, idan har ba da ke za a raba gado ba, to mu ma ba ma so. Ai musulunci bai halatta ba, wanda ni bani da gida bani da gado bai kamata na karɓi gado ba. Amma idan aka ba mu za mu iya baki ko? Eh, wannan ba laifi ba ne. Suna fita ko Bahijja ta faɗa wa Mahmud komai a waya. Shi ma duk ya ji babu daɗi ya kira Salima yana ta bata haƙuri. Da Mujahid ya ƙaraso za su tafi kuwa kuka sosai suka sha. Shi kanshi ya yi mamaki don a tunaninsa kukan rabuwa ne. Bayan sati ɗaya, idonta take wurgawa tana mai ƙarewa gidan kallo da sallama ya shigo tare da akwatuna biyu. Direba da ya kawo su shi ma ya shiga da su. Fita ya manyan ya kwaso sauran kayan, dama kayan suka su ne kawai ya rage ba su ɗauko ba. Bayan sun gama shigowa da kayan ya sallami direba sannan ya dawo cikin gidan. Har a lokacin tana tsaye bata zauna ba. Ya na ga kin kasa zama, ko dai gidan bai miki ba? Kallon shi ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, tunda mai gidan ya yi min magana, ai magana ta ƙare ko? Ta faɗa tana wurgar idon ta gefe. Zama ya kan kujera ita ma sai a lokacin ta samu ta zauna. To dai gidanmu ne nan. One parlor, one bedroom, kitchen da toilet suna tsakar gida. Akwai somo a gidan. Kin ga mun huta da sayan ruwa. Sai dai pure water da za mu sha. Shi ma na samo ɗin ai za mu iya sha.
Ba sai ka wahala wajen sayan pure water ba koyaushe ba. Sabina, na san kina yin komai ne don ganin kin faranta min. Amma akwai abin da ya zama dole haƙƙin ki ne ni a kaina in miki. Babu abin da nake so sama da kai. Ina son ka matuƙa kuma zan iya zama da kai a kowane irin hali. Don haka kada ka ga cewa wannan abin ina daurewa ne. A'a, bana jin komai saboda matuƙar ƙaunarka da nake yi. Ya fiye min komai a rayuwa. Yanzu dai gashi mun dawo da rayuwar mu nan. Sabina, ina so mu yi wata muhimmiyar magana da ke, amma sai mun gama kinsa na kayan mu tukunna. To shikenan, bari na kai kayan ɗaki ko? Ok. Tare suka kai kayan suka kinsa komai, sannan suka yi wanka suka zube a falo. Tashi ya kunna plasma da ya siyo musu madaidaici, Ziwad ya kunna musu sannan ya zauna gefenta. Me zan dafa mana? Ina tunanin zan fita in siyo mana abinci saboda mun yi aiki mun gaji. Kin ga ba kya kuma ɗaura girki kuma. Yaya Aiman, zan iya mana. Ban wani gaji ba, sai dai idan kana jin yunwa sosai sai a haƙura. A'a, ni bana jin yunwa sosai, amma ke ce bani so ki wahala. Miƙewa sai tana faɗin, a'a, ni dai ka sayo min kayan miya in haɗa tunda ga wuta sai na yi blending yanzu. Kaga na gama ko? Ok. Tashi ya fita cewa ita kuma ta bi shi da ido ranta cike da farin ciki. Hawaye ta ƙara gogewa lokacin da ya sallama ya shigo falon. Zama gefenta gami da sauke ajiyar zuciya. Salima, ni fa mijinki ne fa. Zuwa yanzu ya kamata a ce na san abin da yake damun ki. Tun aboki ne tunanin kukan rabuwa kuke. Gashi har mun dawo har kuma dare kina kuka, kin ki daina kuka. Hawaye ne yake sake zuwa daga idanunta. Ta sake gwiwoyinta a ƙasa sannan ta kalle ta ce, Mujahid, ina so in roƙe ka wata alfarma. Ina jinki, amma dalla ki tashi daga ƙasa. Girgiza kai ta yi alamar a'a sannan ta ce, ina so ka zauna da ni a duk yadda nake, please Mujahid. Kuka ta ƙara saki da kansa ya ɗago ya mayar da kan kujera ya rungume ta yana ɗan buga bayanta a hankali. Idan har ba so kike jininki ya hau ba, to ki rage damuwa domin na san damuwa ce ke saka ki wannan kukan. Mujahid, bani da wani ƴanci, na shiga uku. Ta sake fashewa da kuka. Me ya faru ne dan Allah ki sanar da ni. Mujahid, su momi ba su ne suka haife ni ba. A gidan marayu suka ɗauke ni. Ni shegiya ce kenan bani da wani gata. Su ne suka zama gata na. Ban taɓa sani ba sai yau ɗin nan. Rarrashin ta yake yi da ƙyar ya samo kanta ta yi shiru. Salima, ki gode wa Allah domin momi haifar ne kawai ba su yi ba. Amma sun miki komai a rayuwa, sannan a haka ɗin ma ba su faɗa miki ba sai yanzu bayan ransu kika sani. Na tabbatar a yanzu haka ba su farin ciki da sanar miki da aka yi. Shiru ta yi kanta a ƙasa. Fuskarta ta kumbura. Mujahid ko ya cigaba da cewa, akwai irin ki da yawa a doron ƙasa wanda har iyawar rayuwarsu ba za su taɓa jin daɗi ba. Ke kanki kin san yanzu ba a jin daɗin sosai gidan marayu, duk da baki rayuwa a ciki ba da kin ji labari. Kenan har in mutu ba zan taɓa sanin waye asalin iyayena ba. Ire-iren ki ba su adadi a doron ƙasa. A gidan marayu aka ɗauko ki, don haka wanda suka ɗauke ki su ne iyayenki na har abada. Hannu ta saka ta goge hawayen da suka zubewa a idonta. Tabbas sun min komai a rayuwa, kuma har suka bar duniya ban san asalina ba, dan yanzu ba su taɓa nuna min bambanci ba. Haka ma kaɗai ya isa ya saka ki gode wa Allah, ki kuma cigaba da yi musu addu'ar samun rahama. Ni ma kuma zan taya ki. Kallon shi damuwa ce da fuskar ta ce, Mujahid, ina ganin kamar in danginka suka ji haka ba za su bari ka ci gaba da zama da ni ba. Ni nake auren ki, kuma idan har ba ke ce za ki faɗa musu ba, ni ba za a taɓa jin haka daga bakina ba. Shiru sake cewa, maganar nan ta tsaya a nan, ko Rufaida kar ki faɗawa. Kai ta gyaɗa alamar to. Da sallama ya shiga tsakar gidan da leda a hannunsa, ta amsa sannan ta fita daga kicin ɗin ta karɓi ledar tana masa barka da zuwa. Sannu da aikin gimbiyata. Yadda ya faɗi sunan sai ta ji kunya sosai. Kanta ta sauke ƙasa sannan ta karɓi ledar ta juya kicin ɗin ya bi ta. Ya na ga ka shigo? Ta faɗa tana kallon sa. Zan kama miki wani abun ne. Aikin mata ne fa. Eh, zan iya mana. To ni dai yanzu ka ga nan kusa na soke abincin. Kawai ka je falo kai kallo na hutar da kai. Na ƙi wayo. Zan haɗa kayan miyan, ke kuma ki ɗaura nama ko kafin nan a yi blending. Oh, wai har da naman miya ka siyo? Ta faɗa tana buɗe ledar. Eh mana, za mu ci abinci lami ne? No, ba haka ba ne, amma bana so ka yi ta kashe kuɗi. Gara a yi serving ɗinsu su yi wani babban buƙata. Wato kin san in kuɗi sun ƙare za mu ci wuya tunda mijin nakin baya da aiki ko? A'a, ai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci ba. Kuma insha Allah nan da ba da jimawa ba za ka samu wani aikin. To Allah ya sa. Amin. Tare suka gama haɗa komai suka yi miya sannan ta kai masa ruwan wanka yayi bayi yayi a bayi yayi sannan ita ma ta yi. Suka shirya cikin kaya maras nauyi sannan suka zube a falo suna cin abinci. Ya Aiman, gaskiya ka aske wannan suman naka, sajen nakan yayi yawa, ta faɗa tana kallon sa. Amma sai dai ki raka ni. Na amince. To ki shirya bayan magrib sai mu je.
In ajiye ki gidan mama in wuce. Idan na dawo sai na ɗauke ki. Ok, ba damuwa. Kira ne ya shigo wayarsa, yana kalla ya ga sunan Nazir ne yake yawo akan screen ɗin. Ɗauka ya saka a handsfree. Hello Nazir. Ba shi ba ne. Ya ji muryar Umma ta fito a wayar. Umma, ina wuni? Lafiya, idan an yi magrib ka zo, ina neman ka. Bata jira amsa ba kawai ta kashe. Kallon Sabina yayi wanda ita ma shi take kallo. Umma ce tace tana son gani na. Allah ya dai ya sa lafiya. Sabina ta amsa a sanye. Bayan sun kammala cin abincin kuma kan kujeru suka koma suka zauna suna kallo. A nan suna kallon wani series mai fim suna Hello Abi for You. Sabina, a yanzu ina jin wata natsuwa a tattare da ni. Kallon shi tayi sannan ta ɗauke idanunta. Kin ga dai yadda Allah yake ikonsa, ta faɗa da faɗa muka fara sai gashi kuma a yanzu mun zama ma'aurata muna rayuwa ƙarƙashin inuwa ɗaya. Yayi Aiman kenan. Ai ni ko sanda muka yi faɗa kai na fito nema, sai kuma Allah ya sa na gabza wa motarka, na gabza wa motar ki karo. Murmushi tayi tare da sauke kanta ƙasa cike da kunya. Yana dawowa daga masallaci, ita kuma tuni ta shirya ta yafa gyalenta tana zaune a falo tana jiransa. Kin shirya kenan? Eh. Ta ɗauko min wayata a bedroom sai mu tafi ko? Okay. Tashi ta ɗauko masa wayar ta dawo ta miƙa masa. Mu je to. A gaba ya saka ta suka fita. Jamlock na ƙofar ne ya saka ya kulle mukullin ya rufe. Oh, na manta. Ko mu koma ciki in samu mai napep ya zo har nan ƙofar gida sai mu tafi. Yar harara ta aika masa da ɗan farin wata don haka ya gani. Amma fa ka san ni fa ba ɗiyar sarki ba ne ko gwamna bace ko? Amma ai matar Aiman ce. Murmushi tare da saka hannu ta rufe fuska. Fara takawa suka yi suna hira har suka yi bakin titi. Ya Aiman, amma gara mu siyo padlock, ina ganin fa zai fi. Domin mutum na zuwa zai gane ba mu nan. Dan ni dai wallahi ko ina gida ba zan bar ƙofa a buɗe ba, sai dai idan knocking na ji zan buɗe. Zan sayo yanzu kafin mu dawo. Ki faɗi duk abubuwan da kike so. Dama shine kawai, babu wani abu. Ki dai tuna. Yauwa, na tuna wani, faɗi ina ji. Kai mana, ina so kuma ina so ka kula min da kanka. Ta faɗa cikin shagwaɓa da alamun kuka. Wani ƙayataccen murmushi sake. Ina son ki nema sosai fiye da tunaninki. To ni dai dan Allah kar kai dare sosai dan bacci zai iya sace ni a gida. Ko ka yi kiran lambar ban ɗaga ba. Yanzu ai sai na kai ki har gida sannan zan wuce. A'a, za mu yi ɓarnar kuɗin napep tunda unguwar ta saɓa. Kada ka damu, ai zan iya kai kaina. Wato ke dai maganar ki ɗaya shine kar a kashe kuɗi ko? To ai kuwa dole in kashe ko nawa ne saboda in faranta ma matata. Na yarda da hakan, amma dai kayi saving ɗinsu. Baka so mu yi lifin a kwanan nan. To Allah ya sa, amin ya rabbi. Sai da ya tarar Napep ya faɗa masa inda zai kai ta, ta hau ta tafi tana ɗaga masa hannu, ya ɗaga mata tamkar ba za su sake haɗuwa ba. Tun da Napep ya yi fakin a ƙofar gidan Nazir ya taso ya ƙaraso inda yake ya tare shi da cewa, babban yaya, sannu da zuwa. Yauwa Nazir, ya faɗa yana sallamar ɗan Napep, sai da ya bashi canji ya zura a aljihu sannan ya kalli Nazir ya ce, wato ka ƙi yin aure, ka fi so kullum zaman ƙofar gida da filin ball. Kana zuwa kana cinye Umma abinci. Dariya yayi sannan ya ce, haba bro, nawa nake da zan yi aure? Ai idan kaga na yi aure sai na tara dukiya ko rabin ta Dangote ce. Ba auren za ka yi ba, ni ba ni guri in je in ga wurin Umma. Ai nake faɗa maka ka shirya karɓan faɗa domin su yau Umma a sama take. To fa, waye ya taɓa ta mata rai kuma? Wallahi ban sani ba, amma sai faɗa take tun ɗazu, shi yasa ma na bar mata gidan. Allah ya wuci zuciyar Umma, bara na je ciki. Ok, ni ma zan shigo amma sai ɗan jima kaɗan. Ok, to sai ka shigo. Bayan ya sallama sai da ya jira aka masa iso sannan ya kusa kai ciki. Cikin falon ya yi sallama ya shiga, zama ya kan tabarma daga ɗan gefe sannan ya duka ya gaisa ta. Ciki ciki ta amsa masa, kuma duk da cewar fitilar ɗakin ba ta da haske sosai, amma hakan bai hana shi fahimtar tsantsar ɓacin rai da ke fuskarta ba. Shiru bai sake cewa komai ba, ya dai dukar da kansa ƙasa alamu na girmamawa. Aiman, an ce min ka sake gida. Eh Umma, akan wani dalili? Umma, bani da kuɗi, ga iyali, gashi an kore ni a aiki. Idan har ban sai da gidan ba, ban da wata ƙadara. Shi yasa na siyar na siya madaidaici. Malik ya ce min ciki da falo ne kawai. Eh Umma, amma Aiman, wai sai yaushe tunaninka zai dawo kanka? Idan har kana tare da wannan mai farar ƙafar karuwar yarinyar nan ba za ka taɓa ganin daidai ba. Shiru bai ce mata komai ba, amma har cikin ransa yana jin zafin furucin Umma. Na kira ka ne Don mu yi ta tsakani tsakanina da kai. Muddin ba za ka rabu da wannan yarinyar ba, to babu ni babu kai. Ka cire ni a san wanda ka sani a rayuwarka. Dagowa yana kallon ta, idanun shi tuni sun kaɗa sun yi jajir. Umma, ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ba zan iya rabuwa da Sabina ba, domin har cikin raina nake jin santa ina ratsa ni. Okay, haka kace? Shiru yayi. To shikenan, na barka da Sabina. Dama Hausawa sun ce tsintacciyar mage ba ta mage. Kuma dama kaf Zakariya's family ni kaɗai ne nake tare da kai, ni ma yanzu na janye. Kada ka sake nema na ko ya ƴaƴana, babu mu babu kai. Ka tashi ka bar min gida. Shiru yana kallon ta cike da mamaki. Ka tashi ka tafi nace, tunda babu kwandalarka a ciki. Kuma ka dawo min da Islam, domin ni aka ba wa amanarta, ba zan yarda ta tashi a hannun karuwa ba. Sai maganar cikin ɗaga murya. Miƙewa ya jikinsa a sanyaye ya bar gidan. Bai tarar da Nazir a ƙofar gidan ba, don haka ya gaba kawai har sai da ya ƙarasa bakin titi sannan ya tsaya ya hau napep. Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 10 har da minti 15, gashi tana kiran wayar shi baya ɗagawa. Mama, ko dai tafiya zan yi ne? Na kira yayan Aiman bai ɗaga ba, gashi zai na ƙara yi. Kar na rasa napep. Ki bari idan mahaifinki ya shigo sai ya kai ki ko? Tun daga Islam ma tana nan. Mama, zuwan Islam gidana ba zai yi ba. Kin ga ɗaki ɗaya ne kuma ba zan iya barin ta ta kwana a falo ba. Kawai ta ci gaba da zama a nan har Allah ya ba da yadda za a yi. To, Allah ya jagora. Amin. Salama ta yi musu sannan ta tashi ta sannan ta tafi. Ta da bakin titi kafin ta samu abin hawa. Ko ta isa gida a buɗe ta tarar da shi. Abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ta yi sallama ta shiga. Hasken fitila da ta gani ya tabbatar mata da Aiman yana ciki, kasancewar akwai nepa a lokacin. Buɗe ƙofar ta shiga cikin salama. Da mamakin ta babu kowa a falon. Ta nufi cikin ɗaki kai tsaye, tana buɗe labule ta hango shi zaune a gefen gado. Kwalba irin ta magani riƙe a hannunsa. Kallon ta shi ma fuskar shi ta yi wani iri. Idanunsa ma da sauri ta ƙaraso ta wuce ta warce kwalbar da ke hannunsa. Saura kaɗan a ciki. Ɗaga ta ta yi ta doka da bango tare da fashewa da kuka. Sai yaushe ne zan ji daɗi a rayuwana? Kai kai min alƙawari ka daina, me yasa ka ci gaba? Ta furta cikin matsanancin kuka. Kawai sai ta ji ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa cikin muryar ma ya ce na daina. Kuka kawai take, ta saka hannu ta ture shi kasancewar bashi da ƙwari a lokacin. Kada ki guje ni, ina son ki. Kuma da kika ga ina yi saboda ke nake yi. Da muryar ma yake ta wannan maganar. Idan kana so na to da baka bara ka taɓa shan wannan abun da zai kusar da hankalinka ba. Ke ma kin san ina son ki, akan me za ta ce na rabu da ke? Kuma ma har ta kira ni kike kiran ki da karuwa. Bata san cewa ina jin zafin haka ba. Kallon shi kawai take kana tana daga tsaye ta shiga ruka take yi. Ina ƙoƙarin tashi ya kasa. Cikin muryar ma ya ci gaba da faɗin. Ta ce wai na bar mata gida saboda ba zan rabu da ke ba. Kuma har tsintacciyar mage ta ce min. Ke ma kin san akan ki zan iya yin komai ko? Da sai ta ƙarasa tare da rufe masa baki da nufin da hannunta. Ya isa, dan Allah ka bar wannan maganar, ta faɗa idanunta cike da hawaye. Tana janye hannunta ya ci gaba da yi. Da ƙyar ta samu yayi bacci. Ƙoƙari ta yi ta ja shi saman gado sannan ta zauna gefe ta kafe shi da ido. Kyakkyawa, ɗan gayu mai aji, amma yanzu shine rayuwarsa ta koma haka. Ta furta a ranta da goge guntun hawaye. Ƙarfe 10:30 na safe. Ta gama haɗa breakfast ta kai falo ta ajiye. Tana tsakar gida tana wanke kwanukan da ta ɓata ya fito. Kallo ɗaya ta yi masa sannan ta ɗauke kai ta cigaba da abin da take. Sanda aiki, ya faɗa yana kallon ta. Bata bashi amsa ba. Tsuguna yayi a gaban ta ya ce fushi kike da ni ko? Bata ko kalle shi ba. Ta ɗauki kwanuka da ta wanke ta zuba a basket ta miƙe da nufin ta bar gurin. Yi saurin riƙe basket ɗin yayi. Ki haƙuri. Haƙuri? Sai mai ta sannan ta je basket ɗin ta wuce kicin. Jira sai ta mayar da komai inda yake sannan ta juya da niyyar fita daga ta ga ya tare mata ƙofar. Ka bani hanya na wuce. Ki saurare ni, babu abin da zaka faɗa min. Akwai mana, da Allah ki haƙuri. Na shiga damuwa ne sosai. Kuka ta fashe da shi ta ce, kenan kana ganin shaye-shaye maganin damuwarka ne kenan? Kenan duk sanda ranka ya ɓaci zaka dinga shan maye? Ganin kukan nata ƙaruwa yake saka shi saurin zuwa inda take ya riƙo kafaɗunta. Ni ka sake ni, ka sake ni, ta faɗa cikin kuka. Sabina, ya kira muryar cikin wata muryar kuka. Shi ma tamkar zai yi kukan. Umma ta kira ni jiya ta faɗa maganganu maras daɗi. Har ce min take yi wai ni da matsintacciyar mage ba ta mage. Ta yi min gori sosai duk akan na ƙi rabuwa da ke. Ina son ki sosai a halin yanzu, bani da kowa sai ke. Dan Allah kar ki fushi da ni, na yi miki alƙawari zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na. Zan yaƙi zuciyata wajen hana ta shan kayan maye. Kin san zan iya komai akan ki ko? Kallon shi ta yi da ido cikin ido, shi ma ya kafe ta da ido nashi manya-manya da suka ɗan canza launin kala. Kai ya ɗaga mata alamar tabbatar da magana. Jikin shi ta shige tare da fashewa da kukan da ta rasa dalilinsa. Hannayensa ya zagaye ya riƙe ta sosai tana ta shekar kuka. Jin nokin ƙofa ne saka ta ɗago. Bari na buɗe, ki koma ɗaki kin ji? Bata bashi amsa ba ya fita daga kicin ɗin.
Ita ma fita ta shiga toilet. Sabulu ta saka ta wanke fuskarta don har a gane ta yi kuka. Tana gogewa ta salamar Anti Aisha a tsakar gidan. Ai da sauri ta fito ta ƙarasa zare rungume ta. Oyoyo, oh, wannan ƙawar tawa, baki san na fara tsufa ba ne ke so ki karya ni? Murmushi ta sannan ta ce, wallahi na ji daɗin ganin ki ne, ta faɗa cikin farin ciki lokacin da Aiman ya shige ɗaki. Mu shiga daga ciki mana. A'a, ɗauko mana tabarma, mijinki na nan ai. Ai ba za mu shiga ba. To dan ma bai karya ba ne ba, da ya fita ma. Wai kina nufin ba ku yi breakfast ba? Eh, ba mu daɗe da tashi ba ne. Gaskiya ne yan gayu kuna jin daɗin ku. Gaskiya ne yan gayu kuna jin daɗin ku. Murmushi kawai ta yi ta ce, anti, bari na ɗauko tabarma. Shiga ɗakin ta yi, Aiman ɗin baya falo. Tabarma ta ɗauka ta shimfiɗa sannan ta ce, anti, dan Allah mintuna 2 bara na haɗa mishi abincin kari. A kar ki san kin, a'a, kin san me? Dama zan shiga Sahad ne in yi sayayya ko, so bari na je na dawo ko, tunda babu nisa. Kai anti, kar fa ki ki dawowa. Zan dawo mana. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta. Please subscribe, kuma like, ma page na gaba.